Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan, kashi na huɗu. Da kin barta ta mare ni ai kamar yadda ta yi niyya. Aryan Sultan ya faɗa yana kallon Nimra da manyan idanuwansa da yake limshe su akai-akai. Fuskarsa ko kaɗan babu walwala a samanta, asali ma kamar bai taɓa yin dariya ba. Hannunta da ke ɗage ta haɗe shi cikin nasa, tana jan numfashinta da ƙarfi domin ta samu wannan abin da ya taso mata ya koma. Can bayan wani ɗan lokaci ta buɗe idanuwanta da ya sauya kala zuwa kalar jajaye daga fararen da suke. Murmushi Aryan Sultan yayi, shi ma yana kallon idanuwanta. Ke ba kya jin nauyin ki ɗaga hannu ki mari mutum? Mutum ɗin ma iri na kyakkyawa? Ya ƙarasa magana yana nuna kansa. Ina iyayena? Ina ka kai min ahalina? Na faɗa maka tun a lokacin da ka so kada rigimar mu ta shafi dangina. Me yasa ya ka ɗauke min su duk da sanin cewa mahaifina ba shi da lafiya, amma zuciyarka bata baka cewar ya kamata ka bar su su yi fafutuka da numfashinsu ba? Me yasa yawancin ku masu kuɗi kuke da zubin zalunci da son kanku? Me yasa kullum burin ku ku cutar da talaka ne? Fuskar sai ya sauya yana sake kallonta. Maganar me kike ne, ‘yan mata? Ba san akan abin da kike magana ba. Kallonsa Nimra tai tana ɗage kanta da ƙanƙantar da idanuwanta. Kana so ka ce min ba kai ne ka ɗauke min iyayena ba? Ko so kake ka raina min hankali akan ba kai ne ka zo ka ɗauke su ba? Hannayensa ya ɗaga yana faɗaɗa murmushinsa kan fuskarsa. Kwantar da hankalinki mana, ‘yan mata, har yanzu fa ban san akan abin da kike magana ba fa. Ni me zai sa na ɗauki ahalinki? Ina zan iya da ciyar da su, don na tabbata a rana tsaf za su cinye min buhun abinci. Duba da yadda yunwa ta rarake muku ciki har kike fama da zafin zuciya. Ido Aziza ta waro waje tana kallon tsabar wulaƙancin da Aryan Sultan ke musu. Yana magana a sanyaye kamar mai daɗi ce, sai tsabar zafi a zuciya. Duk da yunwa ta rarrake mana ciki, ba mu je ƙofar gidanku mun yi maula ba. Ba gama da kwano muna bara mana allazi wahidi ba. Ba mu cuci na ƙasa da mu ba. Mun danne haƙƙinsa ba. Ba mu wulaƙanta wanda yake ƙasa da mu ba. Yunwar da ke cikinmu ba ta sa mun butulce wa rahamar da Allah ya ba mu tare da lafiya ba. Kai da kake wadace, na ga abinci na zuba har a jikinka saboda ƙoshin da kai. Dariya ce sosai ta kama Aryan Sultan wanda bai san sanda ya fara yin ta ba. Baki da ido ne ai da kin gani, yarinyar kirki. Ki ai kin ga wannan abincin na zuba a jikina ko? Ya faɗa yana nuna Aziza da hannunsa. Murmushi ta matai don ya fahimci wannan mutumin irin mazan nan ne masu gumawa mutum haushi. Agogon hannunsa ya kalla sannan ya ce, bari na tafi, dama hanya ce ta fiyo da ni ta nan gurin. Shine na ganku na ce bara na tsaya ku wuce kada na sake samun wani rabon malam. Ya faɗa yana shafa fuskarsa. Hanya fa kace, so kake ka ce min ba kai ne ka ɗauki iyayena da ƙannena ba? Don Allah kada ka hukunta su akan laifin da ba nasu ba. Na yarda duk abin da kake buƙata na hukunci ka hora ni, amma ban da iyayena. Rabawa ya da ita kusa da ita ya ce, ni fa ban da alaƙa da wannan abin da kike magana a kai. Ni ba mai yankan kai ba ne, balle na sace mutanen gidanku. Duk wanda ma ya ɗauke su ya haɗa kansa da aiki, dan tsaf za su tatike masa 'yan canjinsa su bar shi da cizon yatsa. Ya ƙarasa maganar yana buɗe murfin motarsa ya zauna a ciki. Rufe murfin motarsa Nimra ta tana kallon sa, shi ma kuma ita yake kallo. Ka kalle ni ka rantse min da Allah akan ba kai ka ɗauki 'yan gidanmu ba. Kallonta yana tsaye yana sauya fuskarsa daga murmushin da yake yi. Ni bana rantsuwa akan abubuwa marasa amfani. Masu amfanin ma ina ganin ɓata ma kaina lokaci ne na tsaya ina rantsuwa akai. Malama, kina samun ciwon kai da yawa. Ki matsa ko na bi ta kanki. Ya faɗa cikin tsawa wanda ya sa Nimra ƙara damƙe murfin motar tasa. Wannan ai ba sabon abu ba ne a wajenka dan ka bi ta kaina. Na tabbata kafin ni ka sha bi ta kan mutane. Murmushi yayi ba tare da yayi magana ba. Ya ja murfin motarsa da ƙarfi wanda ya sa Nimra tahowa za ta faɗi. Saurin tare ta yi da hannunsa ta faɗa kansa, babu ƙarfi sai ɗan banzan tsiwa. Ya faɗa yana murmushi da kuma zame hannunsa akan ƙirjin a jikinta. Ya rufe hannayensa sannan ya ɗauki tishu ya kaɗe hannayen nasa. Ban fiye son na riƙe abu mara kyau a hannuna ba, sai ki tashi ki bani waje tunda kin sa na riƙe ki da hannuna. Ya faɗa ba tare da ya duba yadda jikinta ya ba. Baki buɗe take kallon sa tana jin zuciyarta na ƙara tsinkewa, zafin da zuciyarta ke yi kuma yana ƙaruwa. Ya Allah, ta faɗa hawaye na silalowa akan fuskarta. Anya a duniya akwai wanda ya taɓa faɗa mata magana kamar wannan? Matsawa kusa da ita Aziza ta riƙo Nimra ɗin tana sha bayanta a hankali. Ki ja numfashinki Nimra, Kada ki manta da abin da mama ta faɗa miki. Idan ta lumshe tana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Kallonsa Aziza ta yi, yayin da shi kuma kallonsa yake cike da sha'awar shakuwar da ke tsakaninsu. Dan Allah bawan Allah, ka daina mana yawo da hankali. Ka faɗa mana ina ka kai mana iyayenmu da ƙannenmu, dan Allah ba dan halinmu ba. Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Ni ma ban san inda na kai su ba, amma na baki shawara? Bai jira amsar ta ba, ya ci gaba da maganarsa. Ke yarinyar kirki ce, ki yi ƙawance da mutane masu irin halinki. Ki rabu da wannan ƙawar taki, kada ke ma zuciyarki ta koma irin tata. Ya ƙarasa magana yana kallon Nimra da take dafa da saitin zuciyarta. Aziza, ki ƙyale shi, ki zo mu tafi. Idan har suna wajensa, ya ƙi faɗa mana, Allah yana ganin sa, kuma zai saka mana daidai da zaluncin da ya aikata mana. Motar sai ya kunna, sannan ya kalli Nimra, sai kuma ta bashi tausayi. Ya kalli Aziza, Suna wajena fa. Na kai abban ku wata babban asibitin ƙashi a Katsina. An yi masa aiki a ƙafarsa. Na zo na faɗa muku ne, amma na kanta na hayaƙi da yawa. Duk sanda kuka shirya, kuna iya zuwa ku duba su. Idan kun yi dace da gane kowane asibiti suke, ki faɗa ma ƙawarki ta yayyafa ma hayaƙin da ke kanta ruwa, domin idan ta bar shi wata rana zai kama. Yana gama faɗar hakan kuwa ya ja motarsa da ƙarfi ya bar wajen da su. Da gudu Nimra ta shiga bin bayan motar da yake buɗe ta da hayaƙi. Durƙushewa ta yi a wajen tana kuka da bubbuga kwaltar da hannayenta. Da sauri Aziza ta zo ta riƙe ta tana rungume ta a jikinta. Na shiga uku Aziza, laifina. Laifina ya janyo ma iyayena fuskantar wahala. Ni wallahi ban yarda akan asibiti ya kai su ba. Me yasa ya bai ɗauke mu ya kai mu wajen su ba? Me yasa bai tafi da yayi Habib ba? Riƙo hannunta Aziza ta ce, tashi mu je gida Nimra. Hankalin mutane ya fara iyowa kanmu. Ki bar su su kalle ni Aziza. Me zan ji tsoro a yanzu bayan duniya na shirin watan gaririya da rayuwar ahalina? Saurin rufe mata baki Aziza ta, duk da haka sirri yana da kyau Nimra. Idan a yanzu duniya ta fahimci halin da ake ciki, za su iyo kanmu, duk kuma wanda ya ji labarin ba zai yi jaje ba, sai dai ya ce ciki ba dan abinci kawai aka yi shi ba Nimra, har da ajiye magana mai cikinsa. Tashi mu je mu faɗa mama. Da sauri ya tashi ta fara tafiya kamar za su tashi sama, suna jin idanuwan mutane na yawo a kansu. Har suka shiga gidan babu wanda ya yi ma wani magana. Da sauri mama ta tare su tana kiran, ya an dace kuwa? Me 'yan sanda suka faɗa muku? Mun haɗu da mutumin da ya zo ya ɗauke su umma. Yanzu Mama Azima ta faɗa, kasancewar ita ce mai ƙarfin hali a cikinsu. Yana ina? Mama ta faɗa a cikin ruɗewa tana jiyo da bayan Aziza kamar za ta gan shi a bayan su. Kai Aziza. Ya kai su asibitin ƙashi na Katsina, sai dai fa bai faɗa mana wanne a ciki ba, na gwamnati ko kuma na kuɗi. Bai ba mu lambar ɗakin da za mu same su ba mama. Nimra ta ɓata komi ko mama? Zafin da ke zuciyarta baya bari ƙwaƙwalwarta ta yi mata aiki mai kyau. Aziza ta faɗa tana rabawa ta kusa da mama tana shiga ɗakin su. Me Aziza take faɗa ne Nimra? Kun ga mutumin kuma har ya tafi ba ku tsaya kun yi magana a natse ba ya tafi? Ina za mu kama? Ta ina za mu fara neman inda su ummanki suke a birnin Katsina da yake cike da asibitoci? Mama ta faɗa tana zame hannunta daga riƙon da ta yi ma Nimra. Ganin hawayen da ke kan fuskar Nimra ne ya isa ya bata amsa akan abin da Aziza ta faɗa mata gaskiya ne. Aryan Sultan. Tunda ya ja motar yake murmushi, musamman ganin yadda Nimra take bin sa da gudu tana ihun kiran sunansa. Ya san ko a yanzu ya karya mata da zuciya. Ya mata abin da ya hana ta samun nutsuwa. A kallon farko da ya mata ya ganta a birkice, idanuwanta duk sun yi luhu-luhu kamar yadda fuskarta ta yi jajar. Wannan shine burinsa. Wannan shine abin da yake muradin ganin faɗuwar Nimra akan ƙafafuwanta. Fuskar sai ya shafa yana faɗaɗa murmushinsa akan fuskarsa. Wannan ba komai ba ne Nimra, wannan wata sabuwar shimfiɗa ce a cikin ranakun baƙin cikinki na duniya. Ya faɗa yana ƙara gudun motarsa har ya shiga Katsina, yana jin zuciyarsa fes da farin ciki. A hanya ya tsaya a wajen masu sai da kayan marmari, ya siyi dangin su lemu, ayaba, abarba da kuma tufa. Duka da ya so haɗawa da kankana, amma kuma ta yi masa nauyi da yawa. Dole ya haƙura ya karɓi waɗannan da aka cika masa leda har guda uku da su. Daga nan kuma ya biya su kuɗinsu ya shige motarsa. Wani babban gini ya gangara da aka yi manyan rubutu a cikin Nagarta General Hospital. Tun daga bakin gate ma'aikata suka shiga duba shi har sai da ya ɗaga musu wani shuɗin kati wanda yake alaƙanta shi da zuwa dubiyar da ya. Da a ce baƙon zuwa ne, dole za su caje shi tsaf daga shi har motarsa, Amma yanzu ma sai da suka sake duba bayan motarsa sannan suka bar shi ya wuce. Babbar asibiti ce ta masu kuɗi a garin, wanda ta haɗa manyan likitoci daga ƙasashen duniya, daga Turawa zuwa Indiya, kowa da sashen da yake kula da su. Wajen da aka tanada domin fakin Aryan Sultan ya shigar da motarsa. A hankali ya fito yana takunsa cikin ƙasaita wanda yake ɗabi'arsa ne. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Har ya shiga wani sashe, sai da ya hau saman bene sannan ya ci karo da jerarrun ɗakuna. Room na 114 ya tsaya. A hankali ya kwankwasa ƙofar ɗakin sannan ya tura ta bakinsa ɗauke da sallama. Da gudu Nawas ya taho wajensa ya rungume sa, shi ma rungume sanya yana shafa kansa. "Kana lafiya, abokina?" Ya faɗa da sassanyen muryarsa. Kai ya Nawas ya gyaɗa masa. "Ina lafiya, Uncle Aryan," ya faɗa yana amsar ledar da ke hannunsa. Mika masa yana shafa kan Nawas ɗin sosai yake jin yaron a zuciyarsa domin ba shi da wuyar sabo. Ƙarasawa ya wajen su Umma da tun shigowarsa take murmushi. Hannayensa na cikin riƙon Nawas. Har ƙasa ya risina ya gaida Umman, ta amsa da yalwatacciyar fara'a kan fuskarta. "Ya cikin Abba?" Ya faɗa yana kallon gadon da Abban yake kwance. An sakale ƙafarsa a sama wanda aka naɗe ta da bandeji da wani ƙarfe a jikinta. Yayin da shi ma hannun nasa yake naɗe da bandeji. "Da sauƙi sosai, Sultan, dan ɗazu ya farka har ruwan shayi ya sha. Maganin da ya sha ne kuma ya sa shi komawa barci. Ya ƙoƙari, baka gajiya da hidima? Muna da komi a nan da ka siyo mana jiya, bai ƙare ba. Dan wasu ma sai a firij Sadiya ta saka su. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Murmushi Aryan yayi yana shafa fuskarsa ba tare da ya amsa mata da maganar ta ba ta ƙarshe ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara masa lafiya." "Amin," duk suka amsa a tare. "Ina yini, uncle?" Sadiya da Zara suka faɗa a tare. "Lafiya lau," ya faɗa yana kallon agogon da ke saƙale a hannunsa, sannan ya kalli Umma. "Ina ga ya kamata su Zara su koma gida gobe saboda makarantarsu. Ke ma sai ki koma gida, zan kawo wanda zai na kula da shi. Kasancewarsa namiji, ciwon namiji kuma dole sai namiji ɗan uwansa. Duk bayan kwana 2 sai kina zuwa duba shi. Hakan zai fi akan a bar Nimra ita kaɗai a gida." Ya faɗa yana nazartar umman nasu da ta yi shiru tana jin maganar tasa da ƙamshin gaskiya. "Haka ne, Sultan, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba mu san da bakin da za mu gode maka ba, yaro, amma ina fatan Allah ya duba lamuranka ya shige maka gaba a duk abin da ka sa gaba." "Amin, Umma." "Kada ki damu, hakan duk yi maka ne. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimaki rayuwarsa. Zan je gida da yamma, zan dawo da wanda zai zauna a wajensa. Insha Allahu zai kula da shi sosai." "To, Allah ya kiyaye hanya. Ka gaida manyan naka," Umma ta faɗa a cikin kulawa. Sosai take jin soyayya Aryan Sultan a zuciyarta, take kuma girmama duk wani abin da zai fito daga gare sa. Ta sha ji ana cewa masu kuɗi sun fiye son kansu da kuma haɗama a dukkan lamuransu, amma kuma a tare da Aryan Sultan mutuntaka take gani da kimantawa. Ba ta jin idan har akwai wani abu da zai nema a tare da su za su kasa mallaka masa shi, kasancewarsa mutum na farko da ya taimaki rayuwarsu ya kuma mai da matsalarsu ta zama tasa. Yana ficewa kai tsaye gidansu ya nufa, tun daga farkon layi yake danna hon kamar zai tada unguwar gaba ɗaya. Wannan ita ce alamar da ake gane shi da ita. Da gudu mai gadi ya wangale masa ƙofa don ya san baya son jira. Wannan yasa yake damun mutane da hon kamar shi kaɗai ne ke mallakar mota a unguwar tasu. Da gudu ya shige gidan kamar yadda ya saba, ya fito yana ɗaure fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba. Duk ma'aikatan gidan na gaida shi, amma kuma bai kula da su ba, balle ya san shi suke gaidawa. Sai ya malama yake ƙoƙarin ɗaga musu kansa kawai sannan ya wuce abinsa. Ta wata ƙofa ya bi da za ta sada shi da sashensa ba tare da ya shiga falon gidan nasu ba. Wani gida haɗaɗɗen waje ne da yake zagaye da furanni. Daga tsakiyarsa kuma akwai swimming pool, shi ma an ƙawata shi da furanni a gefensa. Sai kujeru guda uku da suke ƙarƙashin wata 'yar bukka a gefe guda. Ta bayanta kuma akwai lambu na hutawa da yake kaɗo maka iska mai daɗi. Sashen nasa ya fi ko ina kyawu a gidan. Asali ma ba za ka ɗauka duk a cikin gidan yake ba. Babu mai damunsa da takura masa. Kasancewarsa mutum maras son hayaniya. Wani lokacin sai ya yi bai yi ma mutum magana ba a gidan idan har ba shi ne ya gajiya masa ba, wanda amsarsa ba ta wuce e ko a'a. Yana buɗe ƙofar ɗakin nasa, wani sassanyen ƙamshi da ke tafi da sanyin daɗi ya ziyarci jikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana lumshe idanuwansa da suka sauya kala zuwa ja. Shiga yana nazartar falon nasa da ya ƙawatu da manyan kujeru da kayan alatu masu yawa a cikinsa. Ko ina ya gan shi fes yana ɗaukar ido. Hakan ya sa bai ɓata lokaci ba ya shige ɗakinsa. Shi ma tsaf yake da fitar da ƙamshi a cikinsa. Daga hakan ya cire kayansa ya ɗauki tawul ya shige toilet. Ya daɗe yana gurza jikinsa kamar zai canza fatar jikinsa. Yan jin wani Kunci na ziyartar zuciyarsa. Kuncin da bai san ko na meye ba, amma ya fi danganta shi da maganar da yarinyar nan ta faɗa masa. Murmushi yayi bayan wani tunanin ya hau kansa, sannan ya fito a kwamin wankan nasa. Sai da ya ɗaura alwalar sallah azahar sannan ya fito. A gurguje ya shafa mai ya taje kansa, sannan ya sa ƙananan kaya a jikinsa da suka amshi kyakkyawar surarsa. Daga nan ya ɗaura agogo a hannunsa, ya saka takalmin sarƙi a ƙafarsa, ya fito masallacin unguwar. Ɗaya nufa yana jin shirin shiga sallah. Bai san ya ɓata lokaci mai tsayi ba haka, domin shi komai nasa yana yin sa ne da tsari. Yana girmama lokacinsa fiye da komai a rayuwarsa. Sai da aka idar da sallah sannan ya dawo gida. Ya shiga sashin mom ɗinsa, bai same ta a babban falo ba, sai ma'aikatanta da suke ta kai kawo a gidan. Ba ta ƙaramin falonta, hakan ya sa shi shiga ɗakinta, bakinsa ɗauke da sallama a hankali. Ganin ta yi akan dardumar sallah tana jan carbi a hannunta. Wannan ya sanya ya samu waje ya zauna a bakin gadonta, yana kallon agogon da ke hannunsa. Daga bisani ya ciro da wayarsa ya shiga danne-danne. "Aryan, ka dawo?" Ya tsinkaye muryar mom ɗin. Kai ya gyaɗa mata yana ajiye wayar a aljihunsa. "Barka da yamma, mom." "Yauwa Aryan Sultan, me ke damun ka kwana biyu? Na ga shiru shiru yayi yawa, Aryan." Idon sai ya lumshe yana kallon mom ɗinsa da ta kafe shi da nata idanuwa. "Ba komi," ya faɗa yana tsuke bakinsa. Tunda ta ga haka ta fahimci ba zai yi magana ba. Hakan yasa ta tashi tana ninke abin sallarta. "Abinci fa?" Ta tambaye shi tana nazarin sa. Ya matse fuska ya kamar da ya ga wani abun kyama. "Ruwan shayi kawai zan sha." Rankwashin kansa ta a hankali, wanda ya sa shi narkar da fuska yana buga kafafuwansa da dafe wajen. "Ash, mom, da zafi fa, shi yasa na maka ai." "Kai kullum abinci shine abokin gabanka, Aryan? Na rasa wani irin ciki gare ka da baya ƙaunar abinci." "Mom," ya faɗa yana karya kansa. Tsayawa ta tana kallon sa. "Ina jin ka." Sumar kansa ya shafa yana murmushi. "Dama akwai wani mara lafiya ne a asibitin Nagarta. Ina son na kai Tanimu da Kasim su je su zaman jinyarsa." "Kamar ya? Ina ƴan uwansa?" "Mom," ya faɗa yana karya kansa. Murmushi tai tana kallon fuskar tilan ɗan nata da take jin soyayyarsa na gudana a jikinsa. "Allah ya bashi lafiya. Ka ɗauke su ka kai su. Ina alfahari da kai ɗana. Ka ci gaba da aikin taimako, domin shi alkhairi danƙo ne. Kana tafe yana binka, wata rana har ka tsince shi a gabanka. Ban san mene alaƙar ka da mara lafiyan ba, amma na ji daɗi a raina yarona ya girma, ya san ya taimaki mutane, kuma ina fata wata rana rayuwarka tafi haka kyau." Ta faɗa tana shafe kwantaccen gashinsa. Rungume ta yana jin sabuwar ƙaunar mahaifiyar tasa a ransa. Daga nan kuma ya fice ya bar ɗakin tana kiransa da masa tuni akan abinci ba. Cewa ya sai ya dawo. Ya samu Tanimu da Kasim waɗanda suka kasance ma'aikatan gidan nasu ne. Shi Tanimu ya manyanta dan aƙalla zai kai shekara 40. Yana aikin gyara masu fulawar gidan shi da wasu guda biyu. Dattijan arziki ne da babu ruwansa da shiga harkar kowa. Aikin da ke gabansa kawai yake yi. Yayin da Kasim ke cikin masu kula da tsaron gidan. Shi matashi ne da ba zai wuce shekara 20 ba. Haka kuma yana da natsuwa sosai. Tasu tafi zuwa ɗaya da Aryan Sultan. Yana fitowa ya kira su ya faɗa masa abin da za su masa. Jikinsa na ruwa suka amsa masa, domin sun san waye Aryan Sultan. Idan har ya ce yana son abu, to fa yana son a masa shi ɗin ne da dukkan zuciyarsa. Daga nan suka shige motarsa ya fice a gidan, ya ɗauki hanyar asibitin. To masu saurare.